Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad ja'akum rasulun. Allah ya ce hakika wani irin manzo ya zo muku, wani manzo na musamman ya zo muku, ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai takura ku, duk abin da zai sa ku a kunci, duk abin da zai sa ku a matsala, yana daga hankalin wannan manzon. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi da nasara gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, wannan manzon ga duk wani mu'mini mai jin kai ne kuma mai tausayi ne. Allah ya ce ga wani irin manzo ya zo muku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku a matsala, duk abin da zai takura ku, duk abin da zai kuntata ku, yana daga hankalin wannan manzo. Wannan manzo zai zo maka da wani abu ba alkhairi ba. Harisun alaikum, Allah ya ce kuma manzon yana da tsananin jin kai, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku. Duk abin da zai ga ya saka a farin ciki, Allah a Qur'ani ya ce abin da manzon ke so ke. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga tsananin tausayi da jin kai zuwa ga bayi baki ɗayansu waɗanda suka yi imani da Allah. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba face sai don jin kai ga talikai baki ɗayansu, har tumaki sun shiga rahamar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai ce wa ma arsalnaka illa lin nasi ba. Aljanu sun shiga rahamar zuwan manzon Allah. Lokacin da aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an gina da manyan kututturan dabino. Ɗaya daga cikin kututturan dabinon Annabi ke dafawa, yake tsayawa, yake yin huɗuba. Lokacin da aka buga mishi mimbari, sai ya bar jikin wannan kututturen dabino, sai ya koma na huɗuba akan mimbari. Anas ɗan Malik ya ce turran da Annabi ya bar huɗuba a cikin wannan kututturen dabino, haka muke jin nishinsa, yanayi irin na kuka wannan kututturen na yi. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya shafa shi, sai Anas ya ce sai muka daina ji. Annabi ya ce da ban lallaɓe shi na shafa shi ba, zai yi ta wannan haniniyan har ranar alkiyama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka ba sai don ka zan rahama wa talikai baki ɗayansu, har waɗanda suke katun na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci alfarmar manzan Allah. Wallahi in ba dun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba wadda ya isa yi katun ɗinsa duniya ta sake minti 30. Allah ce mishi wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah ya lamunce maka ba zai kifar da al'ummarka ya ɗanɗana mata azabanta ba, azaba ba, wa anta fihim, kana rayuwa a cikinsu. Allah ya ce an maka wannan alfarma. Wuji-wuji aka yi da al'ummomin da suka wuce. Allah ya ce Annabi wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba, ba zai kifar da su ba, ba zai darkake su ba, wa anta fihim, kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba matuƙar suna istighfar. Da kansa da kansa Annabi yakan ce ana nabiyyur rahama. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne.
Ana nabiyyur rahama. Annabi ya ce ni annabin rahama ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda. Yace ni sukutun da guda rahama ce da Allah ya baku kyautanta. Ya ayyuhan nas, Annabi ya ce ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda. Yace ni fa rahama ce da Allah ya muku kyautarsa. Shi yasa duk wadda ya ce zai bibiyi sira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana da wahala duk kafircinsa bai musulunta ba. Da yawa da yawa waɗanda suke musulunta a yammacin duniya, musamman ƙasashen Turai, karanta musuluncin suke da tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum zai karanta waye manzon Allah, ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai wani abu mai kama zuciya a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sarki Najashi bai taɓa ganin Annabi ba alaihi salatu wassalam, labarinsa aka bashi. Lokacin da ake bashi labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji yadda Annabi yake, ya ji yadda tsarinsa yake, ya ji irin policy da ya zo da shi duniya. Ana mishi taɗin musulunci na kamaransa, ana gaya mishi musulunci na kamaransa gaba-gaba, ƙarshe sai ya musulunta. Ja'far ne ya tsaya a gabansa lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha. Ayyuhal malik, ya ce mishi, kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-maita wa na'ti al-fawahish wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar. Ya dinga karanta wa sarki Najashi irin ƙazantar rayuwar jahiliya da suka yi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa kunna ala dhalik, ya ce muna kan wannan ƙazantar rayuwar. Idh ba'asa Allahu ilaina rasulan minna, sai Allah ya tada wani manzo daga cikin mu. Na'rifu nasabahu, wannan manzon mun san nasabarsa, mun san familinsa, mun san danginsa, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewansa da dattakunsa. Fada'ana ila Allah linuwahidahu, yana zuwa sai ya kira mu, ya canza mana tsari, ya ce mu kaɗaita Allah da bauta. Wa nakla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awsan wal awthan, wa amarna bi sidqi al-hadith wa ada'i al-amana. Ja'far yana lissafa wa sarki Najashi tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, sai zuciyarsa Allah sai ya haskata. Alaihi salatu wassalam. Duk wani annabi da Allah ya aiko duniya, Annabi ya ce Allah kan ba shi daman garanti ta addu'a ya yi ma al'ummansa. Annabi ya ce ni da aka ban daman sai na ce a ajiye mun nawa sai ranar alkiyama. Alaihi salatu wassalam. Duk annabin da ya zo duniya ya ce Allah kan ba shi dama ka yi ma al'ummarka addu'a. Shi da aka ce ya mana addu'a, ya ce a bar namu sai mun je filin alkiyama. Ai ka san ba mota zai roƙa mana ba. Rashin wayewa ne a ce maka Annabi ya ce ka yi ka ƙi, rashin wayewa ne a ce maka ya ce ka bari ka ƙi bari, rashin wayewa ne. Herakla sarkin Rum, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama da'awa yana kiran mutane zuwa ga Allah, hankalin Hirakla ya koma kan sanin da'awar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Abu Sufyan da tawagarsa sun tafi Sham domin harkarsu ta kasuwanci. A lokacin ba su musulunta ba. Da Hirakla ya ji labari, a lokacin daular Rum ita ce daula mafi girma a duniya duka. Da ya ji labarin shigowar mutanen Makka, sai ya tura ya ce yana so a gayyato su, zai tattauna da su. Aka je aka kira Abu Sufyan da tawagarsa. Bayan sun iso fadar Hirakla, sai ya tambaye su ya ce musu, a cikinku waye mafi kusanci da Muhammadu alaihi salatu wassalam? Sai Abu Sufyan ya ce ni ne, kuma shi ne sarkin Makka, ba kan ba kenan. Sai Annabi ya ce zan maka tambayoyi ne akan mutuminku Muhammad alaihi salatu wassalam. Ya ce mishi karka mun ƙarya. Ya ce a zaunar mishi da Abu Sufyan a gabansa yana kallon shi. Sauran tawagar da suka zo da Abu Sufyan a zaunar da su a bayan Abu Sufyan. Sai ya kira mai tarjama wadda yake jin yarensa kuma yake jin Larabci. Sai ya ce akwai tambayoyin da zan ma wannan mutumin, ka dinga gaya mishi abin da nake faɗa, kuma ka gaya mun abin da yake faɗa. Ka gaya wa 'yan uwansa Larabawa da suke bayansa, idan ya mun ƙarya su gaya mini. Sai Herakla ya fara tambayan Abu Sufyan, ya ce mishi meye nasabar Muhammadu a cikinku alaihi salatu wassalam? Ya ce mishi ɗan babban gida ne, ya fito daga family, babbar family. Ya ce ni Muhammadun nan iyayensa masu mulki ne? Ya ce a'a, babu wani mai mulki a cikin iyayensa. Herakla ya ce da'awar da yake yi tana ƙaruwa ne ko tana raguwa masu binsa? Abu Sufyan ya ce suna ƙaruwa. Ya ce ma Abu Sufyan, waɗanda suke karɓan da'awan manyan mutane ne ko talakawa ne? Abu Sufyan ya ce talakawa ne. Ya ce tun da kuke da shi wani ya taɓa shiga musulunci sai ya ji musuluncin bai mishi ba, ko annabin ya musguna mishi ya ridda ya bar addinin? Abu Sufyan ya ce ba mu taɓa gani ba. Ya ce ma Abu Sufyan, don Allah kuna tuhumar Muhammadu da ƙarya? Ya ce wallahi ba mu taɓa gwada ƙarya a kansa ba, ba mu taɓa samunsa da ƙarya ba. Ya ce ma Abu Sufyan, yana yaudaran mutane? Abu Sufyan ya ce baya yaudara. Ya yi duk tambayoyin da zai yi. Sai Herakla ya ce mishi, na maka tambayoyi ka ban amsoshi. Fa in kana ma taqulu haka, idan har labarin da ka bani akan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne, fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini. Yace wallahi da awarsa sai ta mamaye inda kafafuna ɗinnan suke. Bai taɓa ganin shi ba, amma ya ji labarinsa. Duk wanda zai zauna ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san annabin rahama ne. Me ya zo da shi wanda za a zage shi? Babu. Me ya zo da shi da za a zage shi? Babu.